Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Shin wane ne Hamisu Breaker? Hamisu Breaker shahararren mawaƙi ne a cikin masana'antar Kannywood wanda ya gaje ya ga yau a ɓangaren harkar waƙar tasa, wanda kuma kamar kullum, kamar kuma kowa, yanda rayuwa take cike da ƙalubale, wanda mutum ɗan adam bai isa ya ce ya tsallake wannan ƙalubale na rayuwa idan ya tashi fuskantarsa ba. Haka zalika shi ma matashin mawaƙin Hamisu Breaker Ɗorayi shi ma ya haɗu da ƙalubale kala-kala akan hanyarsa ta waƙar, wanda a kwanakin nan ya yi waƙa mai taken "Ƙalubale Na", wanda a cikin wannan waƙan ne yake nuna duniya irin ƙalubalen da ya fuskanta da kuma irin matsalolin da suke faruwa da mutum a rayuwa kafin ya kai ga matakin nasara, idan dai har ya ɗauko hanyar da take ta mutane ce da dama, wanda akan iya samun ƙalubale da dama ya fuskanci mutum ɗin, wanda kuma shi ma kamar a wannan karo ƙalubalen ya fuskanci shi, sai dai kuma cikin yardar Allah da amincewar Allah, Allah ya kawo mai mafita a cikin rayuwar tasa, wanda wannan abu ya yi matuƙar ba da mamaki ƙwarai da gaske yadda Hamisu Breaker ya fito ya wannan waƙa wacce ta sosa zuciyar mutane, wanda yake bayyana wa mutane irin sana'o'in da ya yi a rayuwarsa da kuma irin wahalhalun da ya sha kafin ya kawo wannan lokaci. Kaga kenan ga masu kallon cewa ɗaukaka kamar a banza take zuwa, sai su daina irin wannan tunanin, duba da ganin cewa daga bakin masu ɗaukakar yanzu suke furta irin abubuwan da yake faruwa da su da kuma ya faru da su a baya kafin kawo wasu wannan ƙadami da suke kai. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me bayyana, ku fara danna mana subscribe. Hakikanin gaskiya, kamar yadda take faruwa akan kowane ɗan adam, haka zalika su ma mawaƙan na ɓangaren Hausawar da kuma ko'ina ma irin mawaƙa, akan samun ƙalubale akan harkarka da kake tafiyar da ita ta al'amura na yau da kullum, musamman ma kuwa idan dai har harkar ta shafi jama'a. Za ka dinga fuskantar ƙalubale kala-kala, wanda kuma kai ma idan aka ce ka faɗi daga inda waɗannan ƙalubale suka zo, lalle babu shakka to fa ka yi ƙarya. Duba da cewa shi Allah Subhanahu wata'ala yakan yi ɗan adam kuma yakan ƙaddaro mai rayuwarsa, wanda a bisa su tarin lokuta za ka ga cewar Allah ya yi wa ɗan adam ya ƙaddara shi mai kuɗi ne, wanda kuma zai samu wa'annan kuɗin, kuma ga talaka kusa da shi wanda yake yana nema yana buƙata, shi bai samu ba, wanda shi kuma wannan mai kuɗi ya samu kuɗin. So shi kuma talakan ba wai Allah ya hana shi komai ba ne na rayuwa, shi ma sai Allah ya ɗau abin da wannan mai kuɗin ba shi da shi ya ba shi, walau baiwar 'ya'ya, walau wata baiwar ta musamman, walau baiwar farin ciki, wanda kuma shi mai kuɗin yana da kuɗin amma kuma ba shi da farin ciki. Haka zalika shi ma ɗan adam, kowane irin ɗan adam yana da irin ƙaddararsa, kamar irin mawaƙanmu na cikin masana'antar Kannywood da sauran waɗanda ma ba su yafi ɓangaren masana'antar ta Kannywood ba, kamar su Hamisu Breaker. Hamisu Breaker ya fuskanci ƙalubale a rayuwarsa ƙwarai da gaske, inda ya bayyana kafin ya kai ga samun wannan nasara tashi ya yi sana'ar itace. Bayan ya yi sana'ar itace ya zo ya farauta. Bayan ya farauta bai daɗe yana yi ba, sannan kuma ya dawo shagon ɗinki, wanda yana cikin ɗinkin ne kuma ya sake fecewa daga shagon ɗinkin, wanda daga bisani ya je wankin mota, daga wankin mota kuma ya koma da ku, wanda waɗannan sana'o'i duka ya yi su. Allah Subhanahu wata'ala shine yake ba da abin da ya so, haka zalika a lokacin da ya so. Allah bai yi ga dama ya ɗaukaka shi ko kuma wani abu makamancin haka ba, sai a wannan lokaci da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya dube shi, sai ya ba shi iko a iya inda yake so ya samu damar, sai ya ba shi iko a ɓangaren waƙa, wanda a yanzu haka Hamisu Breaker yana cikin sahun jerin mawaƙa idan dai har an ce a kawo mawaƙa cikin masana'antar ta Kano, ko kuma wanda yake waƙa da yaren Hausa wanda yake nishaɗantar da mutane, to za a saka. Kaga kenan komai na Allah ne. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci. Comment da liking ɗin ku yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa a kowane lokaci.